Daga ƙarshe, ina faɗa kullum cewa duk abin da ruwa ya yi, to albarkacin ajiyar randa ne. Duk wata falala da Alhaji Sani ya samu, ni na tabbata cewa ba za ka cire mai girma Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya wajen bashi gudunmawa domin samun wannan falalar ba. Yawwa, so mai girma gwamna, muna ma godiya kuma muna taya ka murna na babban hadiminka da ya samu wannan falala na samun wannan alheri na 'ya'yansa da suka haddace Alkur'ani har mutum uku. Allah ya saka ma da alheri. To ka gani na mamanta, ashe kafin su ma akwai ƙwaya biyu, yanzu su biyar ne a gidan nan. To kaga wannan ai ba ƙaramin alheri ba ne. To gaskiyar magana, mai girma gwamna, muna ma addu'a kuma muna ma fatan alheri. Ka ba da gudunmawa a rayuwar Alhaji Sani da gidansa da iyalansa, kuma kana kan bayarwa. Muna addu'a Allah ya saka ma da alheri, kuma muna maka addu'a ayyuka da kake yi a wannan gari, wanda yanzu Gombe ta koma kusan a North East gaba ɗaya babu gari irin namu na Gombe, babu shi. Ko hasidin iza hasada da ya san haka magana take. To balantana mu da dama mun shaida cewa ana baza ayyukan alkhairi a garin nan. Muna addu'a Subhanahu wata'ala ya ainihin wato sa albarka a rayuwarka, ya sa ka gama da wannan gwamnatin naka lafiya, kuma Allah ya kawo mana magaji nagari wanda ya fi ka jajircewa da ƙoƙari wajen aiki. Domin sau da yawa nakan ji gwamna yana cewa fata na a samu wanda zai fi ni ƙoƙari akan wannan jiha ta mai albarka. To muna addu'a wannan fata naka Allah ya tabbatar da shi, ya sa ka gama da gwamnatin ka lafiya, kuma ka zauna lafiya, ka kuma ci gaba da rayuwarka lafiya. Muna ma fatan alheri domin ka yi wa Gombe abin da babu wani gwamna da ya yi mata wallahi. Muna addu'a Allah ya taimake ka.